إن الحمد لله الذي لا بد من الرجوع إليه، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك مسلكهم إلى الدين. الله نسأل أن يثبتنا على الحق مهما كانت الكوارث، هو ولي ذلك والقادر عليه. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu albarka, gashi Allah ta'ala sake dawo da mu wannan rana ta Alhamis, inda muke karanta wannan littafi na Nawaya a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin tuna da Sarkin Musulmi Bello da ke nan Unguwar Sarki Kaduna, inda yau 12 ga watan Zulqa'ada, hijira na 1447 daga Makka zuwa Madina, wanda kuma yi da 30 ga watan 4 shekara 2026 miladiya. Allah muke roƙo ya mana muwafaka sai abin da muke karanta ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. In ba kuma tare muna nan a shafi na 41, inda muke ta bayani akan nawaya musa'adatun nas, a wanda mutum ya kamata ya kulle a zuciyarsa lokacin da yake taimaka al'umma. Taimakon nan yana nan da yawa daban-daban. Kana iya taimakawa da dukiyarka, kana iya taimakawa da magana ma kyakkyawa, ita ma sadaka ce. Mutum yana neman taimako baka da shi, kada ka gaya mai mummunan magana. Don Qur'ani ya ce wa qulu lin-nasi husna, ku gaya mutane kyakkyawan magana. Kana iya taimaka mutane da ilimin da Allah ya baka, kana iya taimaka mutane da sana'ar da Allah ta'ala ya hore maka, da wata dabara taka, da wani ƙarfi naka, da wani mulki naka, ga su nan dai hanyar taimako da yawa. To mutum ya san cewa alkhairi yake aikatawa, ya sa a ƙoƙarinsa Allah ta'ala zai ba shi lada mai ɗimbin yawa akan haka. Domin Allah ta'ala yana mu'amala da wanda yake kyautatawa irin yadda ya kyautata mutane. In kai musu alkhairi, Allah ya saka ma da alkhairi kai ma. So da haka mu sa ido gaya, mu yi abin da muke iyawa don taimaka al'umma gwargwadon iyawarka, gwargwadon halin da ka samu kanka ciki. Kada ka rena abin da za ka ba da. To yau za mu tashi a satara ta 7, ana wato namba na 7 ko? Ya ce, anna awwalu man yadkhulul jannata, farkon wanda zai shiga aljanna, ahlul ma'ruf, su ne ma'abota aiki na alkhairi, masu miƙawa, masu taimaka al'umma ta hanyoyi daban-daban da muka lissafa. Dan hanyar taimako suna da yawa. Wani abinci ne bai da shi, ka taimaka mai. Wani a'a shawara yake nema kyakkyawa, ka ba shi shawara tsakaninka da Allah, ka samu lada mai yawa. Wani bacewa yana son ka nuna mai hanya, kada ka zalunce, ka nuna mai hanya da ba in baka sani ba ka sani ba, shi ma wannan taimako ne. Wani aiki yake nema bai da hanyar sai ta hanyar ka ya zo, ka taimaka mai. Mun kawo misalai da yawa na bayan Allah na gargaru yadda suka dinga taimaka al'umma a ƙasar nan ma. Muna fata Allah saka musu alkai. To hanyoyi da dama ya ce cewa anna awwalu man yadkhul jannata, farkon kai kana ka dinga tunanin to me yin nafila ne cikin dare, ko mai sauke Qur'ani ne bayan kwana 3, ko mai kaza ko mai kaza. Kana ganin abin kaman kaɗan ne, amma su ne mutanen za su fara shiga aljanna, su ne ahlul ma'ruf, masu taimaka al'umma. Shi ne yake cewa to wanda farko wanda zai shiga aljanna shi ne ahlul ma'ruf, wanda yake miƙawa ya taimaka al'umma gwargwadon iyawarsa, ko da magana ce mai daɗi idan bai da abin da zai ba da. Shi ma wannan akwai bayanai masu yawa a ƙarshen wannan. Ma'ana in aka ce ahlul khair wal ihsan, in aka ce ahlul ma'ruf, su ne ma'abota alkhairi da kyautatawa linnasi ga mutane, su ne suka fi kowa gaggawa wajen shiga aljanna. In ana neman masu shiga aljanna cikin gaggawa da sauri su riga kowa, su ne masu taimaka al'umma. Dalilin ma'anar shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ƙarƙashin wannan namba ta 7, ya ce ahlul ma'rufi fi dunya hum ahlul, yake cewa ahlul ma'ruf fi dunya hum ahlul ma'ruf fil akhirah. Wannan hadisin ya kai matsayin hasan. Manzon Allah sama yake cewa ma'abota wato kyautatawa ga al'umma, masu yawan alkhairi ga bayin Allah, masu taimakawa mabukata, musulma yake cewa to a nan duniya waɗannan mutanen da suke nan duniya suke taimaka al'umma, Gwargwadon halin da suka samu kansu a ciki. Hum ahlul ma'ruf fil akhirah, kuma su ne dai masu samun kyautatawa daga Allah gobe kiyama. Za su samu wannan sakamako mai girma gobe kiyama. Su ake ce musu ahlul ma'ruf fil akhirah. Yace ya zo cikin bayanai, ya ce inna lillahi ibadan, lalle ya zo cikin asari, lalle Allah ta'ala yana da wasu bayi, ikhtassahum liqada'i hawaijin nas, kai ka ce Allah ya keɓance su ne kadai don su biya bukatun mutane. Kuma har yanzu akwai wannan bayan Allah, wallahi malam, su suna jin daɗi su cire dukiyarsu ba wani ko ba yawa, in yi alheri yana jin daɗi. Wani ko idan aka ce har ya ba da ma, to sai ya kasa bacci ma, ya ma aka yi sadaka 1000, yana da miliyan 5. Amma su ahalul ma'ruf, mutanen kirki, yana badawa yana jin daɗi, yana ba da yana jin daɗi. Akwai wani bawan Allah daga cikin bayan Allah, Allah gafarta mai, shi ma ya rasu. Shi idan ya maka kyauta ka ce Alhaji na gode, Allah saka da alkhairi, ya ce dakata, sai ka ɗauko, ya baka 10,000 sai ƙara ma 20,000. Kana godiya yana ƙara maka, kana godiya yana ƙara maka, saboda shi daɗin addu'ar yake da kake masa. Wannan taimako ne na Allah. Wasu bayan Allah, Allah ya keɓance su saboda kawai siyo mutane hidima a duniya. Ula'ikal aminuna min azabillah. Manzon sa yake cewa wa'annan su ne amintattu, kubutattu daga azabar Allah gobe kiyama. Allah ba zai musu azaba ba, saboda bayi ne da Allah ta'ala ya keɓance su, su ba su da wani aiki sai biyan bukatun mutane. Wane yana son kaza, a taimaka mishi, ya taimaka wannan, wannan ma an taimaka mishi, wannan ma an taimaka mishi. Suna nan, wasu mun yi rayuwa da su, wasu ma labarin su muke ji. Kamar Alhaji Amin ɗan Tata, Allah gafarta mishi. In ka je da bayin Allah suke yaban wannan bawan Allah saboda ayyukansu na alkhairi, banda masu zuwa neman taimako, za a yi kaza, za a gina masallaci kaza, a ɗauki miliyan 500 a ba da. Miliyan ba ɗaya ba biyu ba, miliyan 500. Ya sake ba da wata miliyan 500 ɗin. Marayu a taimaka musu, a ba su gidan zama. ‘Yan kasuwa da jarinsu ya karye, ba su jari don su farfaɗo. Gashi duk an koma zuwa ga Allah, Allah ya gafarta musu. To Allah ta'ala yana da bayi, nagartattun bayi, wanda Allah ya keɓance su kaɗai liqada'i hawaijin nas, saboda su biya wa jama'a buƙata. Wannan ba ƙaramin taimakon Allah ba ne. To shine annabi ke cewa ulaika al'aminuna, wa'annan su ne amintattu da Allah ya tsare su min azabillah, daga azaba Allah. Dalilin alqur'ani mai girma, Allah yake cewa innal abrara lafi na'im, lalle bayin Allah na ƙwarai masu yawan alkhairi lalle suna cikin ni'ima dawwamammiya gobe kiyama. In an ce abrar a nan su ne ahlul khair, ma'abota yawan alkhairi wal ihsan, da kyautata zuwa ga mutane. Allah ya ce innal abrara lafi na'im. Irin wayannan bayin Allah masu ne dukiya suna badawa, masu taimakon al'umma, irin baiwar da Allah ya musu, dukiya ce, a'a alfarma ce Allah ya musu a nan duniya, a'a ƙarfi ne Allah ya ba su taimaka da wannan ƙarfin, a'a mulki ne Allah ya ba su suna taimaka mutane da mulkin su. Duk wani abin da Allah ya bashi da ilimin sa da komai da Allah ya bashi, sai amfani da wannan dan ya samu alkhairi, shi ma ya taimaka al'umma. To shine ayat take magana akan su, innal abrara lafi na'im, lalle masu kyautatawa, masu miƙa alkhairi ga bayin Allah, su taimaka musu ta fuskoki da dama, suna cikin aljanna ta ni'ima. Ƙarƙashin dai wannan namba ta bakwai, aqwalus salaf, akwai maganganun magabata akan wannan namba ta bakwai da makaranta, cewa me farkon wanda zai shiga aljanna su ne jama'an da suke taimaka al'umma, suna kyautata mutane. قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه, عمر بن الخطاب الله ƙara mai yadda, yake cewa afdalul a'mali, kun ga mafificin ayyuka, aikin da yafi kowane aiki a duniya, idkalus sururi alal mu'mini, shine shigar da farin ciki a zuciyar mumini bawan Allah. Duk yanda za ka yi, kada ka bakanta dan uwanka musulmi ne. In magana za ka yi, ita ma sadaka ce ba. Shi wani bai da wata magana sai baka, jira yake ma a faɗa kawai ya maida. Wannan ba daidai ba ne. Ba ka da ko sisi, ba kai wani aikin alkhairi ba, kuma magana kamata zama mummuna. Bayan manzon asma yana cewa Duk wanda yake iya faɗan alkhairi ya faɗa, amma wanda bai iya ba yayi shiru. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah da manzansa da ranar ƙarshe, idan zai faɗa ya faɗi alkhairi, in bai iyawa falyaskut a wata ruwaya, aw liyasmut, ko ya shiru, ya fi mai alheri ba. Saboda haka idan mutum na iya taimakawa ya taimakawa, idan ba ka da shi faɗi magana kyakkyawa, kada ka tozarta ɗan uwanka. To Umar ɗan Khaɗɗabi yake cewa mafificin aiki daga cikin ayyuka na alkhairi wanda yafi kowanne a wurin Allah, idkhalu sururi alal mu'min, shine shigar da farin ciki a zuciyar bawan Allah musulmi ko baiwa Allah musulma, ka shigar da farin ciki kawai a ransu. Wani magana zaka faɗa mai daɗi ya ji daɗi, wani taimakonsa zaka yi ba sai da kuɗi ba ya ji daɗi. Ga hanyoyin nan taimako da yawa. Malam ya ce to ga misali, dan mu buga misali a rayuwar mu ta yau. Ya ce shaksun ma'arufun bi musa'adatin nas, akwai cikin mutane zaka samu wani ya shahara wurin taimakawa mutane ko bai da ko sisi, amma yana da alfarma. Inda zaka zo kana neman aiki, shi duk in yayi magana ana jin maganar shi, shi kuma bai wanda Allah ya mishi kenan. To amma wasu ba san ma Allah ya musu baiwa ba, dan ba su amfani da ita. Allah ya mai baiwa, yau da yara za su zo neman aiki, idan yayi rubutu ya ba da, ko a ina ne za a karɓa. Allah ya mai wannan mutunci, amma baya yi. Kaga wannan ba ƙaramin sharri ba ne. Allah ya baka dama baka yi aiki da ita ba. Ya kamata ka da ita kai amfani da ita kafin ta kubce, ko Allah ya ƙwace wannan daman. Na buga muku misali da yawa nan. Malam Allah gafarta mai Sheikh Abubakar Gumi, ku ga irin yadda take taimaka mutane. Makaranta Jami'ar Islamiyya Madina, ɗalibi zai zo ya rubuta mai tazkiya, da an gani kawai daga hannun malami an ɗauki ɗalibi an gama. Wannan aiki yake nema, ya rubuta takarda a bashi ya nemi ya samu aiki. A'a, wannan wani taimako yake so a yi masa ta harkar kasuwanci, ya san wani ɗan kasuwa ce je ka wurin wani zai taimaka maka. Baya gajiyawa. In mutum nawa za su zo sun kai 1000, bai cewa a'a je ka ba zan taimaka maka, baya haka. Allah ya bashi dama, ana ganin kimarsa, ya yi amfani da wannan ilimi da Allah ya bashi, da wannan dama da Allah ya bashi a rayuwar shi. Da bi Sardauna shi ma, sauran bayin Allah na gaggaru da suka dinga taimaka mun kama misalan su da yawa nan. Ana ba ku misali da yake bani mamaki, wanda samun irin wannan misali cikin mutane na da wahala. Mutum a kamo shi ya je takarda da signing cewa Malam Abubakar Mahmud Gumi Allah gafarta mai shine yayi signing din. Suka ce a wannan ba irin signing malam ba ne. Aka kai shi wurin malam, aka cikumo shi. Malam ya ce ku sake shi lafiya. Aka ce ai ga abin da ya rubuto, abin da ya ce da takardar nan daga wurinka ne. Ya ce ku bani in mai ta ƙwarai. A bani takardar, shi zai yi sani, ya bi kyakkyawar zuciya mana. Aka mai sani kuma. To da shi sai yake kowa ya samu kwanciyar hankali, ya cusa wa musulmi farin ciki a cikin ransa. Wannan shine aikin magabata. Amma kai kana da makoci so kake ka bata mai rai, so kake wani bala'i ya faɗa mishi kana dariya. Ina musulunci a nan wurin? Wannan shine abin da Umar ɗan Khaɗɗabi yake gaya mana, mafificin aiki da Allah ya fi so shine idkhalu sururi al mu'min. Kuma wannan hadisi ne, shigar da farin ciki a zuciyar mumini, namiji ne ko mace. To misali nan muna samun jama'a bayan Allah na gargaru, shine shaksun ma'arufin bi wasa'atin nas, da an faɗa ma za a ce maka mutum ne mai taimakon al'umma, ba wanda zai je ya fita bai taimaka mishi ba. Na ba ku misalin Alhaji Amin ɗan Tata, Allah ya gafarta mishi. Na ba ku misalin Alhaji Ahmad Cancangi, irin taimakon da ya al'umma ba iyaka. Wasu sun saba abin nan, ha? To shi ma mun faɗe shi, Alhaji Ibrahim Kano ya taimaka ga ya taimakawa, yana bin makarantu ‘ya'yan talakawa ko marayu da ba su iya biyan kuɗin makaranta, da ya je na shekara guda yake biya, wata shekara kuma a sake dawowa. Masu haya haka a biya musu, wani ma a bashi gidan ma kyauta ya zauna. Suna yi kuma suna jin daɗi. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne fa, yana daga cikin ayyuka mafiya ɗaukaka a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Misali na biyu ƙarƙashin dai namba ta 7 kafin mu wuce, yas'a fi islahi bainan nas. Za ga wani kuma shi tafiya yake yana ma bincika ina ne ake samun hatsaniya, wuri kaza wuri kaza, zai je ya biya dan a zauna lafiya. Wane yana bin wane bashi kaza, har yana nema ya kashe shi.
Sai ya tambaya nawa ne kuɗin ne? Ai 100,000 ne, to ga kuɗinka, ban so sake jin wani abu kuma. Ya kashe wannan fitina fa. Shi kanshi ba ƙaramin alkhairi ba ne, wannan taimako ne mai girma. Wani bashi ne mai yawa, yau ga mutane suna mutuwa da bashi, kuma bashin nan mun san illar shi, mun karanta a nan wurin. Hatta cikin kabarin ka ba za ka zauna lafiya ba, duk imanin ka ba ana bin ka bashi, amma sun ɗauki abin wasa ne, ya ɗauki kuɗin wannan, ya ci kuɗin wannan, ya ƙi biya. Sai ka shiga kabari za ka gane ashe kai kuskure mai girma. Duk wanda ake bi bashi, namiji ko mace, wallahi kai ƙoƙari ka biya, domin ajiye kuɗin mutane a wurin kana da halin da za ka biya baka biya ba, matsal gani zulmun, in ji manzon Allah sama, jinkirin da mawadaci yake yi ya ƙi biyan kuɗin wanda ya mai hidima ko ya bashi bashi, zalunci ne. Yau wasu na da halin, masu kuɗin ne ma, ya kirawo ƙaramin ma'aikaci, kafinta ko fulamba, ya mai aiki, amma sai wajen sati guda yana dawowa. Misali a ce ya taho ne daga can Abakuwa, shi ko yana can cikin Malali, ya hau mota ya zo bai samu kuɗin shi ba, gobe ma ya sake dawowa, haka dai har dai Allah ya sai ya haƙura. Kuma ya mallaki miliyoyi, amma ba zai biya wannan 10,000 ko 5,000. Wannan musiba ce mai girma. Wasu Allah ya musu jarraba da wannan, ba su iya biyan mutane haƙƙinsu. Amma za a samu ko yana kyauta ba, yana sadaka. Wanda ake bi bashi ya bai kyauta, sai ya biya abin da ake shine wajibin shi. To saboda haka za ga yas'a fil islah bainan nas, duk mutumin da yake sasantawa tsakanin mutane ba ƙaramin mutum ba ne a wurin Allah. Ana rigima, kai ƙoƙari ka kwantar da ita. In ma ta buƙaci kuɗi ne ka ba da, in haƙuri ne ka ba da dan a samu a yi daidai. In tsakaninsu akwai rikici ka sasanta su, ko da ƙarya kai wannan Allah ba zai tambaye ka ba wurin sasanci. Misali na uku, ya'inu al-fuqara, jazakumullahu khair, ya'inu al-fuqara wal muhtajin. Akan samu mutumin da za ga shi aikinsa kawai taimakon talakawa da mabukata. Wani ba lafiya, bai da wanda zai kai shi asibiti, yana fama, ka ɗauke shi ka kai shi asibiti. Wani ma za a kawo, kai likita ne a asibitin ma, an rubuta mai magani, bai da kuɗin maganin, ba za ka mai tsawa ka Allah tunda baka da kuɗi fita ka ba wuri. Za ga wasu likitocin akwai masu imani, yana da ɗan wani abu ya ba da kuɗin aje a siyo maganin, ko yana da shi ya ɗauko ya ba da, shi ma fa taimako ne ba. Kaga ba kuɗi ya ba da ba, wani abinci ne babu, wani haya ce aka kore shi, bai da yadda zai yi kuma. To mu taimaka al'umma. Wayannan misalai guda uku, akan samu na farko mutum mai taimakon al'umma, kowa ya san shi, kai ma ka roƙi Allah ya saka cikin su. Akwai wanda kuma taimako yake yi na sasanta tsakanin mutane, mafi yawan aikinsa gina shine sulhu tsakanin al'umma. Dan Qur'ani ya ce wa sulhu khair, sulhu ya fi alheri ba da wannan ya ja daga, wannan ya ja daga, a zo a yi sulhu a tabi, a sulhunta ya fi alkhairi. Akwai kuma wanda yake taimakon fuqara, masakin, mabukata, yakan taimaka musu da abin da Allah ta'ala ya bashi. To wannan ya ce hadha min ahli al-ma'ruf, wannan duk ana ambaton su ma'abota alkhairi da kyautatawa a wurin Allah. Ko gobe kiyama su ne mutanen za su fara shiga gidan aljanna. Allah ka sa mu cikin su. Daga ƙarshe nan ba ta baku kafin mu shiga darasi na gaba, akwai al'ibar, abun lura a cikin abin da muka karanta na taimakawa al'umma. Na ɗaya, al-ihsanu tariqun ila aljanna, kyautatawa fa hanya ce ta shiga aljanna. In Allah ya taimake kana cikin masu kyautawa ko kina cikin masu kyautawa, to kin ɗauki hanya ɗoɗar ta zuwa gidan aljanna. Kenan a fiƙihu yanzu kace wannan, wa zai gaya mana? To an ce hanya kyautatawa hanyar gidan aljanna ne, to opposite wannan magana ba shine fiƙihun ai. Muzantawa ba, wa zai gaya mu amsa? Eh, hanyar shiga ina ne? Wuta. Ba sai an gaya maka ba. Kyautatawa al'umma, wallahi ka ɗauki hanya ce ko kin ɗauki hanya ce ɗoɗar zuwa gidan aljanna. Allah sa mu dace. Amma saɓanin haka ba zai kai mutum ga wuta. Cutar da al'umma da baki ko da aiki, ka ci dukiyarsu ka ƙibiya, ka sa a rufe idan kana da kuɗi saboda ba ka san shi, wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Na biyu, ƙarƙashin wannan karatu mun gane cewa annasu tuhibbu sahibul ma'ruf fi dunya, jama'a suna son mai kyautatawa, za su yi munna da shi a nan duniya.
Idan kana kyautatawa, al'umma za su soka, in ba kyautatawa ba za su soka ba. Domin jubilatul qulub ala hubbi man ahsana ilaiha. Kaga zukatan bayan Allah, Allah yana jan su ne akan ƙauna da mutane suke kyauta musu, wanda suke kyautata musu zaka suna son su. Idan kana kyautawa ana ƙaunarka, in ba ka yi ka duba ko a yanzu misali, mutum ne a unguwa Allah ya ba shi dukiya amma ba ne da kowa, dukiya kuma ta kai dukiya, amma ba zuwa zakkan ma bai fitarwa. Sai gidan shi ya kama da gobara, sai aka ce a gidan Alhaji Kwankirko ne, ya ke tsammani sai wani ya wuce shi, Allah ya ƙara, ba mai taimakawa. Amma da an ce bawan Allah na gagaru mai taimakawa, wallahi za ga jama'a gudu suke mana, ana ai gidan Alhaji wani ne, ana kai ruwa dan a kashe wutan nan, ba za ta tashi ba. To da tun daga nan mutum zai kan hisabi ba. Mutane na son wanda yake mai ma'arufi, mai kyautatawa ga al'umma. A nan duniya jama'a suna son irin wannan mutanen. Abu na uku, wallahu yukrimuhu fil akhirah. Shi kuma Allah ta'ala zai girmama shi gobe kiyama, ko zai girmama ta gobe kiyama. Duk wanda yake taimakon al'umma ta hanyar da Allah ta'ala ya baka, dan wani kuɗi Allah ya bashi, wani dabara Allah ya bashi, wani ƙarfi Allah ya bashi, wani mulki Allah ya bashi, wani alfarma Allah ya bashi, wani ilimi Allah ya bashi, yayi amfani da wannan ni'ima da Allah ya masa, dan ba tashi bace, ni'ima ta Allah ce. In ka ki amfani da ta yadda ya kamata, sai Allah ya ƙwace kayan shi. Dan ba wanda zaka yi gori, kai ma ba rawa kai Allah ya baka ba. Saboda haka yadda cewa ni'ima ce ta Allah. To shi kuma mai wannan kyautatawa, wallahu yukrimuhu fil akhirah, Allah ta'ala zai girmama shi gobe kiyama. Allah ka sanya mu cikin su. Mafi mahimmancin darasin da ke cikin wannan karatu da muka yi na taimakawa mutane da biyan bukatun bayin Allah, ana so ka hararo wa'annan abin da makaranta a can baya. To mafi mahimmancin abin da yake cikin darasi ya ce ij'al hayataka qa'imatan ala naf'in nas. To yanzu mun ji wannan karatu, ba kawai barin shi za mu yi ba, mu sanya rayuwar mu ta tsayu akan naf'in nas, taimaka al'umma, amfanar da al'umma. Duk ni'imar da Allah ya baka, to kai ƙoƙari ka amfana da al'umma. Ilimi ne, kai ma ka san kamar yadda Allah ya sanar da kai. Dukiya ce, ka taimaka. Mulki ne, ka yi sauƙi kai ma ga al'umma ka, sai Allah ya sauka maka. Kowace irin ni'ima. To mu sanya rayuwarmu ta zama tana tsaye akan amfanar da al'umma. Dan annabi ya faɗa yi, khairun nas, mafifitan mutane, man yanfa'uhum, wanda yake taimaka al'umma yafi kowa alkhairi a wurin Allah. Domin wannan mutum ya sanya rayuwarsa a tsaye take wurin taimakawa al'umma, yana taimaka al'umma, wannan shi ne mafi girman sababi na samun aljanna, na samun rabo duniya da lahira. A lahira mutum ya ci nasara. To wannan shine ƙarshen wannan darasi na nawaya musa'adatun nas. Mun yi darasa wajen kusan guda huɗu. Za mu shiga sabon darasi, sai mu duba shafi na 41 dai, nawaya as-siyam. Shi kuma zai magana ne akan wato niyoyin da mutum ya kamata ya ƙulla lokacin da yake azumi. Azumin nan na nafila ne, azumin nan na farilla ne, azumin nan na bakance ne. In dai azumin kake yi, to ana buƙatar mutum ya hararo wa'annan abubuwa wajen guda 11 a ƙoƙon ransa, saboda ya samu lada mai ɗimbin yawa. Dan shi azumi sirri ne tsakanin bawa da ubangijinsa, ba wanda ya san yawan ladan sai Allah, dan shi ke sakamako akan shi, kamar yadda hadisi ya tabbata. Yace nawaya as-siyam zai magana akan abin da ya kamata mu kulle na niyya lokacin da mutum ya zo zai azumi. Ya zai idza sumtu ko idza sumtu fa inni anwi, idan zan yi azumi da ni zan yi tashi da niyya, zan yi hararo wa'annan abubuwa. Idan ina da niyyar yin azumi zan hararo wannan. Lokacin da kake azumi ka hararo wa'annan abubuwa, nambobin nan guda 11 a ƙoƙon ranka, za ka samu lada mai ɗimbin yawa. Ya ce na ɗaya, anna sawma la mithla lahu, ka sa a ranka shi azumi ba babu wani abu da yake kankan kan da shi daidai wa daidai wurin lada, babu. Anna sawma la mithla lahu, azumi bai da abin da yake kankan kan da shi suke daidai wa daida wurin lada a wurin Allah, dan ba wanda ya san ladan ma sai Allah. Saboda kan Allah ya baka dama kana iyawa, dan wani Allah ya taimake shi yana iya azumi bai da matsala. Wani karatun Qur'ani za ga yana yi ba dare ba rana. Amma Abdullahi dan Mas'ud ya ce shi abin da yake dan bashi wahala yake jigata shi, babu kaman azumi, saboda yawan karatun Qur'ani da yake, yakan rage mai abin da yake karanta na Alqur'ani da yawa. So da wani ko za ka Allah ya hore mai yin azumin da yawa, ga kuma karatun Alqur'ani at the same time. Wani kuma a'a, Qur'ani ne kawai, wani yawan nafilfili ne, kowa da abin da Allah ya hore mishi. In Allah ya maka wata ni'ima, ka tsare ta, ka riƙa yi, domin mafificin aiki shine wanda aka dawwama ana yi. Don Allah ya taimake ka, sai ka samu cin nasara, an samu abin da ake nema. To ƙarƙashin wannan cewa azumi fa bai da abin da yake kankan da shi, ya kamata mu san meye azumin tukuna. Domin wani na gani yana azumi amma ba azumi yake ba. A shari'ar musulunci yake magana ba. Ma'anar azumi a harshen Larabci shine kamewa, al-imsak. Saboda faɗin Allah da ke cewa a cikin suratul Maryam aya ta 26, Allah ta'ala ke cewa: "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, inni nazartu lirrahmani sawma." Sai ta yi wa Allah alwashi ba za ta yi magana ba. Kamewa daga barin magana azumi ne a lokacin su. Da mu aka ba wannan a zamanin su, zamanin wa'annan annaba, Annabi Isa alayhi salatu wassalam, sa Annabi Musa alayhi salatu wassalam, za ga akwai bambancin shari'a. A zamanin su in kana azumi ba magana ba, in kai magana azumin kai Allah ce. To yanzu mu da a ce wannan shari'a tana cikin mu, masu ɗan karen surutun nan, ai da wuya ka samu mai azumi a cikin mu kenan. Amma sai Allah ya mana falala, ya mana bewa, muna iya magana, amma magana kyakkyawa. Amma sun ba magana, sai dai kai ishara kawai. Ko abu za ka je ka siya, sai dai kai ishara a baka. Da kayi magana azumin ka ya Allah ce. A shari'ar su, Sani Musa alaihi salatu wasalam, Annabi Isa, idan aka ce mutum fitsari ya zuba a kafarsa, kafarar wannan ba ruwa zai zuba ba irin namu, sai dai ya samu wani ɗan hoge haka, ɗan dutse, ya dinga gogawa, yana gogawa sai jini ya fita. Shine tsarkin wannan wurin. Amma mu haka ne, an mana sauƙi. Mu gode ma Allah, al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai irin wannan abubuwa da yawa. Dibi ganima a zamanin su, in ta kai biliyan 1000, zamanin Annabi Musa sallallahu alaihi wasallam, sauran annabawa, sai dai a tattara ta kawai a banka mata wuta, ba mai ci, duk yawan kuɗin nan. Amma al'umman manzon Allah ba sai sama raba ta ake ganiman nan, a ba wannan kaza, a ba wannan kaza. Wanda yake mahayin doki ne ma kasan shi daban ne ma, za a ba shi kaso biyu, ba daidai yake wanda yake ya taho a kafa. Allah ya mana wannan ni'ima, mu gode mishi. To ma'anar azumi ke ne kamewa, mutum ya kame ya shiru. Wannan a harshen Larabci ke Larabci suka cewa in aka ce asiyam. Amma a shari'a ga yanda yake ba, in ba shi kai ba azumi ba ne. Ma'anar shi a shari'a shine at-ta'abbudu lillahi ta'ala, shine dan adam ya ɗauki wannan azumin a matsayin bautar Allah yake ba. Kada ya ce a yana exercise ne dan ya rage kiba. Shi manufar azumin kenan, wannan baka da lada a wurin Allah. Shi yasa mu tsaya mu fahimci me azumi ba. Kana yi don Allah ne, ba wai don ka rage kiba ba. Yace to at-ta'abbudu lillahi ta'ala shine bautar Allah ta'ala bil imsak an al, ta hanyar kamewa daga duk abin da zai bata maka azumin ka, ci ko sha ko jima'i, yawman kamilan, yini cikakke zaka yi, min dulu'il fajri as-sadiq, daga fitowar alfijir na gaskiya, wanda daga shi sai sallar asuba, ila ghurubi shamsi, har rana ta faɗi. Kenan azumi yana farawa da alfijir ya fito, sai mutum ya tsaya daga ci ko sha. Kada wasu su yaudare ka a ce ga shayi a gabanka, mai da aka min shayin nan, ladan yana kiran sallah, kai kuma ka yi haka, sai wasu suka ce a ka ƙarasa abin ka kawai, kan mu bata mutane ibadarsu. Sai ya ce kawai ci gaba da sha, ba komai. Wannan kuskure ne. Mutum ya hatara, wani ma ya fara cin abincin ko ya ajiye a gaban, sai a ce sai ya gama ya yi ɗif, yana nan da azumin shi. Wannan kana da ba azumi kake wa Allah ba, wallahi ganganci ne. Kuma in mutum ya yi ganganci kuma da gangan sai ya yi kafara. Don suna cewa ba a kafara sai idan mutum jima'i yayi kawai. A'a, mazhabi na Malikiya suna ganin wannan tilas in mutum ya sha ruwa ko ya ci abinci da gangan a watan Ramadan, ya san Ramadan ake, wannan ganganci ne, ya rama wannan azumin kuma ya kafara azumi wata 2 a jere, sannan kuma ya nadama, kuma ya tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kada ya sake koma irin wannan babban zunubi mai girma, don haɗari ne. To shine fa ake ce ma azumi bi sharɗin niyya, ko mutum da sharɗin yayi niyya ba. Nan ma akwai saɓanin malamai na mazhabobi da yawa, kamar Hanabala da Shafi'iyya, suna ganin cewa Azumi kan wajibi a yi niyya da dare, amma banda azumin nafila. Muku a Malikiya aka ce a'a, da azumin nafila da azumin farilla duk sai an yi niyya da daddare. In kai da safe ba ta yi ba. Ma wasu malaman suna ganin kai da rana ma ta yi. Dalilin sai suka ce wanzan sama ya fito wata rana yana tambaye ya samu abinci a gidan shi. Kun san sai a yi wajen wata guda, wata biyu, uku ba a ɗora tukunya a gidan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ranar ya fito yana neman abinci, aka ce babu, ya ce inni sa'im, ni mai azumi ne, kuma da rana ne. Suka ce to shi yasa mu muke ɗaukan niyyar mu ma da rana. Malikiya suka ce a in dai azumi ne na nafila ne ko na farilla ne, sai ka yi niyya da dare kafin fitowa alfijir, ko da sakan 3 ne ko 4 alfijir kafin ya fito, inda kai niyya, niyya ta yi. Amma da rana kai niyya ba ta yi ba. Su ma ita suka ce a mu ma mun yadda in dai azumin farilla ne ba, tilas a yi niyya da dare ba da rana ba. In aka yi da rana azumin bai yi ba. Amma nafila su suna ganin cewa ana iya yin niyya da safe. To shine yake cewa wannan shine ma'ana azumi. Ka sa a ranka cewa bautar Allah kake ta hanyar kame wanda kai ba ci ba sha ba jima'i, yini cikakke tun daga fitowar alfijir na gaskiya har zuwa faduwar rana, da sharaɗin kayi niyya. Dan ba niyya ba wani azumi bai yi ba. Innamal a'malu binniyat. Shi aiki ba baya tabbata sai da niyya. Saboda haka dole a yi wannan niyya. To azumin kuma ya rabu kashi har huɗu, dan ka san wani azumi ma kake yi. Na ɗaya akwai al-asiyamul mafrud, akwai azumi na farilla, kaman azumin Ramadan lokacin da kake yin sa ko kake ramawa, duk azumin farilla ne. Akwai saumul kafarat, mutum yayi rantsuwa zai yi kafara ko yayi kisan kai da kuskure. Wa saumul Manzur, da kuma azumin da mutum yayi alwashi, ya ce in Allah ta'ala ya sa na gama karatu na lafiya lau, ina digiri na uku, in na gama, ya ce zai yi wa Allah azumi guda 10. Sai gashi yayi defense lafiya lau ya gama, to azumi 10 ko ya gagara. Yanzu wannan azumin wajibi ne a kai shi. Karambanin ka ya jawo maka, da can ba wajibi ba ne, amma tunda kai alwashi cewa za ka yi wa Allah kaza kuma alhali nafila ne, to yanzu ya zama wajibi akan in ka mutu ma sai dangin ka sun biya maka. Yasa mu daina irin wannan alwashi, bai da wani amfani. Amma in kayi fa, dan makaruhi ne yin shi, in kayi kuma za a tabbatar maka, duk da ba a so. Amma idan mutum ya ce in Allah ya bashi kaza zai ci da miskinai guda 100, in ya samu kwangila kaza, sai ga kwangila ta fito kuma ya samu kuɗin, sai ga wasu tsabar ruwa ya kasa yi. To dan me za ka yi alƙawarin abin da baka cika ba? Kuma sai ka yi wa sai Allah ya ma kaza sannan za ka mai kaza. Mutumin kirki bai haka ba. Amma idan ya yi ɗin kuma dole sai ya cika. Dan Allah ya ce yufuna bin nazari, masu cika alwashi. Wannan duka azumin na farilla, azumin Ramadan lokacin da ake yin, lokacin da ake ramawa, azumin kafarori, azumi na alwashi, duk wajibi ne wannan. Na biyu asiyamul masnun, akwai azumi na sunna, ba wajibi ba ne. Ka sawmi yawmul ithnain wal khamis, kamar azumin ranar Litinin da yau Alhamis, wannan sunna ne, ba dole ba ne. Wa salatu ayyam min kulli shahr, da kuma yin azumin kwana 3 a kowane wata. Wa sawmu Ashura, da azumin Ashura, da yawmu Arafa, ga sunan dai azumuka na sunna. Duk mutum yana iya wannan na sunna ne, ba wajibi ba ne. In mutum bai ba dinga ce ana tambaye shi. Wasu ma da azumin da ake a Shawwal ɗin nan, wasu na ganin ma suna wajibta wasu, ba wajibi ba ne, ana rikici akan shi. Sai na uku as-sawmul makruh, akwai azumin da shari'a ba ta san shi, tana kyamar shi, da zaka bar shi yafi alheri. Misal ifrad yawmul juma'a bi siyam, da shi ma akwai saɓani, mutum ya keɓe ranar Juma'a ya ce zai ga azumi duk Juma'a, wasu suka ce makaruhi ne, ba a so. To amma kuma magabatanmu, in ka duba su Malikiya, magabatanmu suna cewa, in ka duba cikin Muwatta, za a ga ma wani daga cikin magabata ya tambaya, don Allah yaushe ne Juma'an yi azumi? Kaga wannan magana kenan su ba sai da ita ba. Dan kana azumi duk Juma'a babu laifi, ya inganta a cikin sunna, magabata sun yi. Wa ifradu yawm sabt, ko kuma keɓe ranar Asabar, wannan makaruhi ne. Wa sawmu dahar, ko mutum ya dinga azumi na dindindin, kullun azumi ba shan ruwa sai in lokacin abin da ne har ya mutu, wannan ka ana kyamar shi, ba a son wannan azumi. Kaga aikin alheri kake, amma ba haka magabata suke ba. In za ka yi ma mafi yawa shine kai azumin Annabi Dawud, ya sumu yawman wa yafṭuru yawma, yayi azumi yau gobe ya sha ruwa, haka haka haka, a shekara sai ga ya shekara wajen azumi 100 da 50 da wajen uku. Dan a shekara muna samun wajen nawa? 160 ko da biyar kwanuka. To yakan rabin shekara yana azumi. Annabi Dauda alaihi salatu wasalam shine afdalus siyam in kana iyawa. In baka iyawa, kai na Litinin da Alhamis. In shi ma ya maka yawa, duk wata kai guda uku. Ba matsawa ba a shari'an nan ba, kaka matsa kanka. To duk wannan azumi na makaruhi. Na huɗu, as-sawmul Muharram. Akwai azumi wanda yake haramun ne ma ka yi shi. Maimakon ka samu lada, wallahi ka samu zunubi. To ya kamata mu tantance ma wannan azumi muke yi. Wanne ne azumin da yake haramu a yi? Mislu siyamu yawmayil idain, yin azumi a ranar idi babba ko karama, ƙaramar sallah ko babbar sallah, a samu mutum yana azumi, jama'a na idi, kai kana azumi. Wannan ka aikata haramun, kuma Allah sai ya magara ka, ya maka azaba don ka saba Abul Qasim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine yawmul fitr wa yawmul adha. Wa siyamu ayyamu tashriq thalatha, da kuma yin azumi a watan Zulhijja 13, 14, 15, wannan kwanukan guda uku na yanka ne. Ranar idi ba a yi, ranar 10 ga wata, 11 ga wata ba azumi, 12 ga wata ba azumi, 14 ga wata ba azumi. Amma sai ka samu mutum kuma domin ranar ci ne, ayyamu akalin wa shurbin wa zikrillahi azza wa jalla, a ci, a sha, a ambaci Allah, ba ce ayi azumi ba. Kai dan me kake yi? Hani ne ba. Ranar sallah babba da kwanuka uku suke bayan ta, ayyamu tashrik, duk ba azumi a cikin su. In mutum yayi kuma ya aikata haramu. Sai kuma azumi na gaba wanda yake shi ma haramu ne, wa siyamul mar'ati nafalan, mace ta zo ta yi azumi na nafila bai gairi izinin zaujiha, ba tare da izinin mijinta ba. Miji yana gari, ɗauki azumi ba tare da ya yarda ba. In ya ɓata shi ma yayi daidai, dan ba wanda ya sa ki sai ya yarda. Amma na farilla bai isa ya hana ki ba. Ana Ramadan, dole shi ma yana Ramadan. Amma azumin nafila ba a ce wata mace musulma ta yi azumi ba mijinta bai yarda ba, yana gari, ta yi azumi ta yi ibada take yi. Wannan ibadan Allah bai san ta, sai miji ya yarda. To da haka shari'an nan fa dole ba kai zaka ce ga yanda zaka yi ba, yadda aka nuna mana malam. A wannan ma wajibi ne, ba zai hana ta ba. Mun ji magana da yake ko yana da muhimmanci tambayar nan ba. Da macen ita kuma ta ɗauki, yana gida, ina gari mijin, amma tana ramuwa ne qada'an. Wannan azumin wajibi ne, ba nafila ba ne. Shi Ramadan qada'an wa ada'an, ada'an wa qada'an, lokacin da ake yin sa wajibi ne. Qada'an lokacin da ake rama shi ma wajibi ne. Tun da azumin ramuwa mijinta ba zai kusance ta ba, ba zai hana ta azumin nan ba, dan wajibi take yi. Amma muna magana azumin nafila, Litinin, Alhamis, Ashura da sauransu, duk wayannan azumin nafila ba sai ta nemi izini shi, in dai azumin nafila ne, ba na wajibi. Na wajibi ka wanda Allah ya wajabta mata wannan, amma na nafila wannan sai miji ya yarda. Duk wani azumin nafila ba an keɓe wani ba wanda wani ba. Allah sa mu dace. To kada mutum ya je yana ta azumin, yana ta azumin, bai san ma me yake yi ba. Wayannan su ne rarrabuwar azumi guda huɗu. Akwai na farilla kamar Ramadan, lokacin da ake yin sa da kuma lokacin da ake rama, da azumin kafara, da azumi na bakance. Wannan azumi ne na wajibi. Sai na sunna, ranar Litinin, ranar Alhamis, kowanne wata ka yi guda uku in kana da dama. Azumin Ashura da yawmu Arafa ga wanda baya aikin hajji. Shi ma in kana aikin hajji, ranar Arfa ba za ka yi azumi, wannan makaruhi ne ka yi azumi. Ana buƙatar addu'a ne, ka yawaita addu'a, kana la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Wanda baya aikin haji shine zai azumin Arafa. Shi wanda alhajin da yake Maka ba shi aka ce yi ba, in yayi yayi makaruhi. Shari'a ba ta son wannan azumin, tana kyamar shi. Kaga dai rana ce ta Arafa, amma kai da ba Alhaji ba aka ce kai, akwai lada mai dimbin yawa. Sai na gaba, azumi da ba a so, wani suka ambata ka keɓe ranar Asabar da azumi, ko kuma ayyam sawmu dahar, har abada kai kawai yin azumi ke duk shekara gaba ɗaya. Amma keɓe ranar Juma'a, wannan akwai sabanin malamai. Magabatan mu suna ganin cewa a'a, wannan ba laifi ba ne mutum ya keɓe Juma'a da yana azumi. Bayani yana cikin Muwaɗɗa, mai son duba ya duba shi. Na ƙarshe shine azumi na haramun, kada ana idi ƙarami ko babba kana azumi, ko kuma ayyamu tashrik, ranar sallah babba da kwanukan guda uku suke bin bayanta, wannan ranar yanka ne da.
Da ambaton Allah, a ci a sha, a ambaci Allah, ba azumi a cikin su, in kai kai haramu. Sannan na ƙarshe, azumin da mace ke na nafila ba tare da izinin mijinta ba, shi ma wannan ba ƙaramin haɗari ba ne mai girma. Allah ta'ala ya tsare mu tsarewarsa. Saboda haka azumin watan Ramadan rukuni daga cikin rukunan musulunci, kuma farilla ce da Allah ta'ala ya fardanta bayan Allah, wanda babu wanda yake jayayya akai in dai musulmi ne, bawan Allah na gargaru. Qur'ani ya tabbatar mana, hadisai sun tabbatar, ijma'in malamai duk ya tabbatar da wannan. To yaushe aka fardanta mana yin azumin nan? An fardanta yin azumin watan Ramadan ne a shekara ta 2 bayan hijira. Manzon Allah sama yayi azummuka ɗaya bayan ɗaya guda 9 a rayuwar shi kafin ya koma zuwa ga Allah. Dan yayi wafati, ya rasu ne a shekara ta 11 ya rasu bayan hijira. Kaga azummuka tare, kuma an wajabta azumin shekara ta 2 bayan hijira a watan Sha'aban. Ramadan yana zuwa kawai dama daga Sha'aban sai Ramadan aka tayi da azumi. Kaga kenan ka lissafa manzo sama yayi azumi guda 9 a rayuwar shi, 9, sannan ya koma zuwa ga Allah. Domin yana nuna a farkon shekara kenan ta 11 ya rasu. Yana lokacin ya yi shekara abin nan, wato azumukan da ya samu guda 9, dan ya rasu a shekara ta 11 bayan hijira, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka wannan dai a taƙaice dan bayani kafin mu shiga cikin darasin, dan mu fahimci shi azumin ma ya yake tukuna, meye ma azumin, wa ke azumin ma, to waye baya yi? Nan mana. Ok, ba za su yi sallah ba. Allah sauka wannan. Kaga wanda ba ƙaramin bala'i ba ne. Ina tambaya ne, za ga wasu ba sa yadda da ganin wata ko? An ce lokaci yayi a buɗe baki gobe sallah, sai a su ba su yadda wannan ba. Za su gaba da azumi, ana zuwa wani ma za kuma ya je idin fa yana azumi. Zai je idi amma yana azumi. Wannan maimakon ya samu lada sai zunubi. Yana azumi amma zunubi ne ke kwasa, kuma Allah zai gara shi akan wannan sabawa sunnan manzon Allah sama da yi. Allah tsare mu daga wannan musiba. Kai an ce mai me naka a ciki? Shugaba ya ce an gani, kai na ruwanka? Kai biyayya, kai da'a gare su. Don kai su kake bi ai. Kuma su ne annabi ya ce abi, in an gani ba dole sai ka gani ba. Labari za a baka. To an ba kuma ka ce baka yadda ba. Sai dai kai naka kana azumin abin har ka samu zunubi mai girma. Ka tafi idi kana azumi. Zunubai suna ta hawa kanka. Maimakon ka samu lada sai ga mutum kuma ya faɗo ƙasa. Allah ka tsare mu da tsarewanka. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eh. Na'am. Azumin Zulhijja. Okay. Kame bakin da suke yi. Babu laifi. Domin babu wani abin da mutum zai da yafi wannan aikin alkhairi a wayannan kwanukan guda 10. Inda wasu na ce ai ba ce ai azumi ba. Aikin alkhairi azumi yana ciki bai ciki? Yana ciki. Saboda haka tun daga farkon yayi 1, 2, 3, 4, 5 har zuwa 9 ga watan nan yayi arfin shi. Ya kame bakin shi kuma zai yi layya ba. In baka layya ba sai ka kama bakin ka ba. Ko ba sai ka daina aski ba. Za ka ci gaba da abubuwanka. Inda kai ba yanka za ka yi ba, wanda suka ce za a yanka, za a bar a gashi kenan ko? Wanda suka ce za a aske, ba za a aske ba kai. Dan shi ma akwai sabanin malamai a ciki. Wasu na ganin za ka yi layya ne, to lallai fa kada ka yanke kumbarka, kada ka aski da sauransu. Wasu suka ce a'a, kana iya yi abinka. Mustahabbi ne. Amma shi ma akan shi yanzu za ka ji zage-zage. Wannan ya zagi wannan, ya zagi wannan. Abin da yake mustahabi ba. An so a yi, in baka yi baka laifi ba, in ma ka yi baka yi laifi ba. Amma akan shi ake rigima saboda babu fiqihu. Allah ka taimake mu, ka fanta da mu. To lokacin azumi, amin, yana farawa daga fitowar alfijir na biyu, yana ƙarewa shi azumin da an ce maka rana ta faɗi. Idan alfijir ingantacce ya fito, wajibi ne ga musulmi ya kame halan a lokacin da ke cin wani abinci. Na'am. Kada ya ce zai ƙara ci gaba ba. Ana kiran sallah da loma a bakinka, wani ma malamai suka ce saboda tsantseni irin su Imam Bukhari Ka sa a bakin ka zaka fara tauna, ka ji an kira sallah, falyamujjuhu, ya cire shi ya zubar. Amma wani ya ce ma wai ka haɗiye. Wannan shi ya lalata mutane ibadarsu. A lokacin da kira sallar nan, halan ka bar duk abin da ke ci gaba ne. Sawa'un sami al-mu'adhdhin, ka mai kiran sallah ko baka ji kiran sallah ba, kawai ka ajiye. Idan ka san mai kiran sallah yana kiran sallah lokacin da alfijir yake fitowa, to wajibi ne ka kame a lokacin da ka ji kiran sallan nan, dan shi bai kiran sallah sai lokaci yayi. Wani ko sai ya bari ma ta gota ba, in ka biye ma wasu ladadan sai ka afka ciki. Kai ƙoƙari ka san lokacin da ya kamata a bari. Sai waje abu na gaba, wajabcin niyya da ake magana, shi ma nan ana fadawa cikin abin nan hadari mai girma. Niyya sharɗi ne na ingancin azumin farilla fa. To wajibi ne kenan mutum ya yi niyya azumin nan a zuciyarsa a kowane yanki na dare, ko da kafin fitowa alfijir ne da sakan ɗaya, saboda faɗin musamman da ke cewa mallam yubayyitu siyam min al-layl, wanda bai kwana da azumi, niyyar azumi da dare ba, fala siyama lah, bai da azumi. Ita ko niyya ana yin ta ne a zuci, shine inda Malikiya suka kafa hujjarsu cewa kenan azumi, in dai azumin za a yi, dole a yi niyya da dare ba da safe ba, ba rana ta fito ba. In ka yi shi rana ta fito, wannan azumin naka bai yi ba, ba sai ka yi lafazi da ita ba. Allah muke roƙo ya taimake mu, saboda na ga lokaci ya riga yayi. Mun tsaya a nan ba ta ɗaya. Wannan shine darasinmu na 90, 89, wanda za mu tashi darasi na 90 daidai. Allah muke roƙo ya mana muwafaka. A gurguje za mu tsaya. Idan Ramadan ya zo, to akwai abubuwa guda shida da ake fuskantar shi da shi a tarbi azumi da shi. Na ɗaya, mutum ya gaggawa ya tuba zuwa ga Allah, tuba na gaskiya, ya yawaita istighfari da zikiri da karatun Alkur'ani mai girma. Da kaga an ce maka azumi ya doso, to abin da ya kamata ka fara yi kenan, tuba zuwa ga Allah, tuba na gaskiya. In kana laifi ka tuba, ka sake koma kai istighfari, ka kai wata karatun Qur'ani dan ka saba. Na biyu, mutum ya san abin da ma makawa sai ya san shi kafin azumin shi ya zama ingantacce. Tun daga farkon babi na azumi mutum ya ɗauka ya ta koyo a hankali a hankali. Ana azumi saura wata 3 ko 4 ko 5 ko 6, ka ɗauki littafin nan ka ɗauko tun daga farko ka san meye azumin, kamar yadda ake za a tafi aikin hajji. Dan ibada ce ba, kada ka zo ka yi abin da bai kamata ba. Na uku, ka ƙulla niyya ta gaskiya akan sai ka raya lokutan Ramadana da ayyuka na ƙwarai, shine abu na uku. Abu na huɗu, ka sa a ranka halatto cewa fa Ramadan yana ƙarewa da gaggawa. Kaga mai hatsara yayi asara, mai cin nasara ya ci nasara. Tun ana cewa ɗaya, biyu, sai ka an ce 11, 12, 13, kafin ka ce mai an sha da kai. Wala ta an gama azumin ma shi bai komai ba. Wannan ba ƙaramin asara ba ce. Ka dinga sa a ranka wa'annan kwanuka suna da saurin wucewa. Na biyar, duk wani abin da yake munkarat, abubuwan ƙi da shari'a ba ta so a gida, a cire su. Duk abin da yake mummuna ne a gidan ka cire shi. Wasu za ga bulufi ma suke kallo a gidajensu, tsiraici. Wani ya ajiye hotuna na batsa a gidan shi, ka cire su. Duk abin da bai da amfani a gida a cire shi. Na ƙarshe, bi shukrullahi azza wajal, in kuma Allah ya kai ka watan, ka dinga wa Allah godiya akan ni'imar da ya maka fi idraki hadha shahr, wurin riska wannan watan nan. Ba dabara ka ba ne, ba wayanka ba ne. Mutum nawa ya mutu kafin Ramadan din da ya wuce? Haka yanzu wannan Ramadan din, barakallahu fikum, haka Ramadan din da yake zuwa yanzu, Allah kaɗai ya san wanda zai kai lokacin. Wallahi Allah kaɗai ya sani wanda zai kai wata na tara na musulunci a ce an yi azumi da shi, ba kowa ba ne. To kai Allah maka ni'ima sai ya gode mishi, ba wayanka ba dabaranka ba. To wannan su ne dai abubuwan da za mu iya tsayawa akai. Allah muke roƙo ya mana muwafaka, kurakuran mu Allah ta'ala ka yafe mana. Dan ba tambaya sai mu tsaya nan. Su ne za mu tafi darasi na 90 da 90 daidai ko? Abubuwan da ke damu wannan ƙasa. Na'am, to mana. Mana. Eh. Haka. An fa.
Ƙwarai kuwa, shine fiqihun dama. Allah sa mu dace. Yana cewa a ɗan ƙara tunasar da al'umma, musamman lokacin azumi in ya zo, za ga al'umma dare na farko, na biyu, na uku, har zuwa na 10 za ga mutane masallaci, in baka yi sa'a ba za ka samu ciki ba. Ko ba haka ba ne? To amma me yasa aka je kuma tsakiya sai a fara ragewa? Inda ake samun alkhairi ma da yafi na farko, yafi na tsakiya, sai ga mutane ko duk sun kauce. Bai fi sau uku huɗu ba, an je 10 na ƙarshe ba, wanda ake gafarta bayan Allah, ana samun lailatul qadari, amma nan kuma mutane suke gudu ba, shedan ya hana tsayawa. Suna tsammanin cewa wasu ma idan Ramadan ya wuce shikenan kuma an gama ibada. Ubangijin Ramadan fa shine ubangijin Shawwal, shine ubangijin Zulqa'ada, shine ubangijin dukkan watannin gaba ɗaya. Mutum yayi abin da yake iyawa, kada ya sakaci, dan daga wannan shekara ba za ka da wuya ka samu kuma irin wannan tagomashin, musamman da Allah ke cewa lailatul qadri khairun min alf shahr. Daren nan fa da ake riska ya fi wani watanni 1000 alkhairi. Shekara 80 in kai lissafi da uku da wajen wata 2 da 'yan kwanaki, shekara fa 83 da wani abu. Wani ma bai kai wannan shekarun ba, har ya mutu ba zai kai ba, amma ya ibada ya samu lailatul qadri ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. Shi yasa hikimar da Allah ta'ala ya taimake mu kenan, muka duba hikiman sauran al'umma, wasu za ga budurwa ce amma shekara 1000 a mutanen da Adawa da Samudawa, yan budurwa kila shekara 1000 ita ce budurwa. Amma yanzu yarinya ta kai shekara 40 ma ta zama cus, ko ba haka ba ne? Ba kowa zai ɗauka ba. To su bai ga shekara 1000 ma ɗan saurayi ne, wani ya shekara 3000 a rayuwar shi. To su suna da tsawon rayuwa, mu ko ba mu da ita. Sittuna au saba'una qalla man yujawizaha. Shekara 60 ne, 70, ɗan kaɗan kaɗan cikin mutane suke wucewa ba, sai wanda Allah ya musu ta goma shi. Wallahi ga mutum ya wuce shekara 70 a rayuwar shi, to ƴan ba su da yawa da an ku za a ce a lissafa, wallahi ƴan tsiraru ne. Lokacin namu ya wuce ba, sai Allah ya mana ta goma shi irin wannan lailatul qadari da ayyuka na alkhairi za mu yi mu samu alkhairai shekaru masu yawa wanda ya fi na wancan ma. Wannan al'umman manzon Allah, Allah ya fifita ta kan wannan abu. Mu gode ma Allah, mu riƙe ibadan nan. Amma mutum yana sakaci a Ramadan din, amma kuma yayi wasu ibadan ko an fara da shi kuma ba za a ƙare da shi ba. Allah sa mu gyara. Saboda kuma da ƙarshe yake cewa, hadisi ne yake magana cewa khairun nasi, in ji ban sallama, fiyayyen mutane shine man yanfa'un nas, wanda yake amfana da mutane. Shine yake cewa to sharrun nasi fa man yadurruhum, mafi sharrin mutane mai cutar al'umma da bakinsa ko da aikinsa ko da hannunsa ko da dabararsa ko da iliminsa ko da mulkinsa, duk ya shiga ciki ba. A gidanka ma kana iya da iyalinka kuma ka shiga bakwai. To da haka mutum ya zama mafi alheri a cikin iyalinsa, da ya shigo kowa yana jin daɗi. Haka manzo Allah sama yake, kowa yana munna, amma ba da ka shigo kowa yana cikin bakin ciki, Allah Allah yake maka fita. Allah ya tsare mu. Nan za mu tsaya saboda lokaci, kurakuran mu Allah ta'ala ka yafe mana. Amin summa amin. Amin. Idan ba mai tambaya sai mu tsaya nan ko? To kurakuran mu Allah ka yafe mana. Nan mana. Mutum ne yake azumi? Eh. Ah, zai bashi. Ai ba za a yi ba. Yana cewa mutum ya saba irin azumin Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, sai kuma sallah karama ko babba ta zo, ba zai yi wannan azumin ba. Dan ya sa wa sunnar musulma, in yayi ma yayi zunubi. Yanzu shi mai zunubi ne. Kada ya ce yana bin sunnan manzon Allah sama, ba sunna kake bi ba. Shi annabi ya ce ka ajiye ka bari. Ba ga wasu mutane guda suka zo gidan manzon suna neman shi, suna mai tambaya ba. Ɗaya ya ce shi ba zai sake yin aure ba, zai aure ba a rayuwar shi, zai ta ibada kawai cikin dare. Ɗaya ya ce azumi zai dinga yi ma dahar, ba zai bari ba har shekara ta ƙare. Haka zai dinga yi har ya mutu. Wannan kaza, wannan kaza. Manzo da ga mai sai da ya kira su yi musu nasiha. Shine yafi tsoron Allah, yana azumi ko yana shan ruwansa ya huta. Wani lokacin ka ce ma bai azumi ma, kuma gashi yana sallah ya kuma kwanta ya bacci. Ɗaya ma ya ce shi ba zai bacci ba, kawai sallah dare. Ya ce shi yana bacci kuma ya huta, domin ka ai kwakwalwarka ma tana da haƙƙi, idanka na da haƙƙi, hannunka yana da haƙƙi. Shi ma zai tambaye ka gobe kiyama, dole ka bashi haƙƙin shi. Kada ka ce kawai ibada za ka yi a baka huta ba. Matarka ma tana da haƙƙi. Akwai wanda za ka kawai ya tare masallaci, wani bawan Allah shi ma ustazu ne, ya yi aure, matan shi biyu fa, amma masallaci ke kwana. Shi kuma wannan suna ina ya same ta? Maimakon ya samu lada, yanzu zunubi ake rubuta mai, yana cikin masallaci yana samun laifi a wurin Allah. Wannan ba sunna bace.
Ƙauyanci ne wannan, ba ƙarfin ƙauyanci ba. To da haka dole sai ya ba su haƙƙinsu. Ya ba su haƙƙinsu. Kai ka ce ba za ka yi aure ba, daga nan kuma sai ɓanna ai. Wayanda ma suka ce ba za su yi auren ba, fastoci da sauransu, me yake faruwa? Sai ka je kuma a wani wuri kuma an murƙushe matan mutane. Ya ce ba zai aure ba kuma yana bin matan mutane. Ha, to ai sai haƙura. To haka duk abin da addini ya gaya maka, tsaya tsaya ka tsakiya, kada ka matsawa kanka. Ko sallah kake gaji ka gaji, ka bari ka huta. Domin Allah ba zai gajiya da ku ba sai ka gaji. Sai Allah ya ƙyale ka kai ma. Allah bai kosawa da kai. Amma ka kosa da ibada kana hawa, har ma mutum na karatun ma bai gane ko me, ka huta bana malam Allah, ka kwanta ka huta. Kai baccin ka tashi cikin dare kai sallah. Amma kana jin bacci kuma na sallah, kana kurakure, kana kaza, kana kaza, ka huta. Shari'a ba tsura maka wannan ba. Allah ya sa mu dace. Kurakuran mu Allah ka yafe mana. Abin da faɗa dai Allah ba mu ladan. Abin da ke damu wannan ƙasa Allah ka mana maganin sa. Akwai wani ɗan uwa da ya same ni ɗazu, ya shiga cikin fitina. Ya sa dukiyarsa a cikin noma, an samu asara ba ƙarama ba. Kuma kuɗi na mutane ya shiga cikin, ya ce ta Allah ku sa shi addu'a, Allah ya ba shi mafita. Domin ba halin shi ba ne, jarabawa ce daga Allah. Muna fata Allah ka ba shi mafita. Allah ka ba shi mafita ya rabbal alamin. Allah kuma ya sa mu gama lafiya gaba ɗaya. Wanda suka shiga irin wannan yanayi suna nan da yawa, muna fata Allah ya fitar da su. Allah ya fitar da su, Allah ya sa ya zama kafara laifukan su gaba ɗaya. Kurakuran mu Allah ta'ala ka yafe mana, abin da yake damu Allah ka mana maganin sa. Ƴan uwa suna neman addu'a da yawa, Allah ta'ala ya biya mana gaba ɗaya. Akwai shi ma Malam Usman, mahaifi da ba ta lafiya, Allah ya ba ta lafiya. Malam Musa Ratibi shi ma na ƙara addu'a, Allah ya ba shi lafiya. Na'am malam. To alhamdulillah an samu 11,000 ko 300 da naira 30. Allah muku albarka. Kaga wasa wasa ana samu kuma mutane ana taimaka musu. Kaga mutum wannan abin da kuke sanyawa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, wani ya sa naira 50 ma, wani naira 100, wani naira 1000, ya yi wa kanshi ba, ba wani ya taimaka ba. Allah ne zai biya ka gobe kiyama. Muna fata Allah saka muku da alkhairi. Allah kuma ya sa mu ɗore. Kurakuran mu Allah ta'ala ka yafe mana, marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya. Wa? To Imran ba lafiya ko? To muna fata Allah ya ba shi lafiya, Allah sa kafara ne gare shi. Da sauran marasa lafiya mu gida da asibiti suna nan, muna fata Allah ta'ala ka ba su lafiya. Masu lafiyan Allah ƙara musu lafiya, marasa lafiyan Allah ta'ala ya ba su lafiya. Wannan ƙasa take tangal tangal, Allah ka tseda ta. Allah ta'ala ka kare mu da karewarka. Mai neman wannan mulki na ƙasar nan, duk wanda yake nema da kyakkyawan niyya Allah ka bashi, wanda kuma yake nema da mummuna dan ya azabtar da bayin Allah, Allah kada ka bashi wannan mulki. Allah ta'ala kada ka bashi wannan mulki. Allah ka tausaya mana, mun yi kuskure, mun yi laifi, Allah ba za mu iya ba, Allah ka iya mana. Allah ba mu da ƙarfi, Allah ƙarfafe mu. Allah ta'ala ka yafi mana kurakuran mu ya rabbal alamin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ruhuma karuhuma kabina ya rabbal alamin. Allahumma ij'alna min ibadika as-salihin at-tayyibin. Allahumma ij'al Nigeria bilada amnin wa amanin. اللهم اجعل نيجيريا بلاد أمن وأمان. اللهم آمنا في أوطاننا يا رب العالمين. اللهم آمنا في نيجيريا يا رب العالمين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم عليك باليهود وإخوانهم والنصارى وأنصارهم والشيعيون وأشياءهم. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم فقنا بساعة يوم الجمعة يا رب العالمين. اللهم ارزقنا حلاوة الفقه يا رب العالمين. اللهم ارزقنا حلاوة الفقه يا رب العالمين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم إنا نعوذ بك من الرياء والبغض والحسد يا رب العالمين. اللهم ارفع قدرنا في الدنيا والآخرة. اللهم ارفع قدرنا في الدنيا والآخرة. اللهم ارفع قدرنا في الدنيا والآخرة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين في كل مكان يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.